To kaji, al'amarin ta'addanci da ya ƙasa Najeriya ɓangaren ta'addancin Bello Kacalla Turji fato lalle ƙara ƙamari lamuran suke yi. Bayan da Bello Kacalla Turji ya kama wasu ƙauyuka guda huɗu tare da yanka musu kuɗin haraji kimanin naira miliyan 24 kowanne ƙauye a cikin jihar Sokoto. Yanzu haka ya tabbatarwa da mazauna ƙauyakin cewa ya cire musu miliyan 2 bayan gangamin da suka je wajensa tare da neman afuwarsa. Lalle babu shakka bayan yanke wannan hukunci da Bello Kacalla Turji ya yi, sojojin ƙasar Najeriya sun ɗaura wata niyya da ɗamara ta ganin cewa sun kawo ƙarshen Bello Kacalla Turjin yayin da yake kafawa al'ummar ƙasa Najeriya a waɗansu manya-manyan dokoki wanda ko shugaban ƙasa bai da hurumin da zai iya yanke cewa ya sa wani waje a haraji na ɓangaren ƙasar ta Najeriya, ko da ko duka ƙasar ce ta Najeriya, ba tare da shawartar waɗansu daga cikin magoya bayansa ba a ɓangaren siyasarsa. Wanda shi ko Bello Kacalla Turji kai tsaye ya yanke hukuncin yana sa harajai a cikin ƙauyukan da suka shafi Sokoto da kuma Zamfara da kuma jihar ta Katsina. To amma dai masu sauraron mu ne da kullum, kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Shahararren ɗan ta'adda na ƙasa Najeriya sannan kuma shugaban 'yan ta'adda na cikin ƙasar dai ta Najeriya, Hallau Bello Kacalla Turji, ya sake fitar da wata sabuwar sanarwa a dangane da ragin da yi wa mazauna ƙauyukan nan, wato dai ƙauyuka guda huɗu, wanda ya tabbatar da cewa ya sa masu haraji ne ba don komai ba sai don yanayin yadda aka kashe mai ɗansa a wani fafatawa da aka yi da gumurzu a cikin jihar ta Zamfara, da kuma aka kashe mai waɗansu daga cikin kacallolinsa guda bakwai, wanda dukkanin kacallolin nan nasa suna da yara a ƙarƙashin su wanda suke kimanin naira guda 200. Wanda wannan asara da Bello Kacalla Turji ya tafka, ya ce to fa lalle sai ya tatsi kuɗi wajen talakawan da yake ganin yana da ƙarfin tatsa, wanda ya sa wa talakawan ƙasa Najeriya manya-manyan harajai tare da zamanin ganin cewa sai sun biya wa'annan harajai. Biyo bayan wannan ibtila'i da ya same shi, wato dai Bello Kacalla Turjin, na rage waɗansu miyagun iri waɗanda suke daga ɓangaren ƙungiyarsa na ta'addanci. Lalle babu shakka Bello Kacalla Turji a yanzu haka sojojin ƙasa Najeriya sun yi aniya sannan kuma sun ɗaura ɗan ganin cewa sun kawo ƙarshen sa da dukkanin wani ta'addanci nasa. A dangane dai da ta'addancin nasa, to fa lalle babu shakka ɓangaren nasa kullum ƙara samun ƙwarewa yake samu da tare da ƙwarin gwiwar yin ta'addancin, domin kuwa a yanzu mun hango wani bidiyo da ya kama wani bawan Allah. Wannan bidiyo da ya kama wannan bawan Allah ya tabbatar da cewa a cewa duniya cewa yaran Bello Kacalla Turji ne suka kama shi, sannan kuma ya zana wannan bawan Allah ya kuma sa a zane wannan bawan Allah tare da cewa lalle sai an kawo waɗansu maƙudan kuɗaɗe sannan ne zai sake shi, wanda ya ce kuɗin miliyan 50 za a kawo. Idan har ba a kawo ba, to fa lalle babu shakka za a ga bayansa, wato dai za a kashe shi, wanda ya ce yaransa ne nan za su kashe shi. Lalle babu shakka wannan al'amari na kashe wannan bawan Allah ya yi matuƙar ɗaga mai hankali yayin da Bello Kacalla Turji, shahararren ɗan bindiga na ƙasa Najeriya, ya ambata mai hakan, sannan kuma ya tabbatar da cewa yana kan zancensa na cewa lalle lalle za a kashe wannan bawan Allah. Wanda wannan bawan Allah tabbas ya ji babu daɗi a dangane da irin abin da Bello Kacalla Turji ya yanke a kansa, sannan kuma ya ci gaba da kuka da cewa ɗaga mai kafa akan irin zaniyar da ake masa a cikin jihar ta Az Maiduguri, wanda a can ne aka kama wannan bawan Allah. Sai dai kuma an tabbatar da inda ake mai zaniyar fadajin Zamfara ne, wanda suka samo bulali ƙarti majiya ƙarfi, kuma Fulani suka zagaye shi suka dinga sassauɗa mai bulali, yana wayo yana zambarma yana ihu, suna ci gaba da cuɗa mai jikinsa. Wanda a wajen wannan ɓangaren zane shi ɗin da suka ya sai da suka fara fasa mai jiki, jikinsa yana jini, sannan ga azumi yana ɗauke da shi a cikin bakinsa, amma haka suka ci gaba da zane wannan bawan Allah tare da cewa ya gaya wa duniya cewa su yaran Bello Turji ne kuma sun kama shi ba don komai ba sai don a kawo wa'annan kuɗaɗe, wanda sun ambaci kuɗaɗe kimanin naira miliyan 50, wanda suka tabbatar da cewa sai an kawo sannan za su saki wannan bawan Allah. Daga ko ɓangaren masu bibiyan mu da kuma ɓangaren waɗanda suke furta albarkatun bakin su a dangane da kuɗin fansan da suka yanke akan wannan bawan Allah, lalle sun ce suna mai bawa iyayensu shawara idan har ba tsananin soyayya suke mai ba, to fa kawai su bawa su Bello Turjin, idan sun gaji da azabtar da shi daga ƙarshe su kashe shi, shi kuma ya je ya samu rahama Ubangiji. Da dai duk wanda aka kashe ba tare da haƙƙinsa ba, Allah ya alƙawarin zai sa shi a cikin rahamarsa. Wannan ita ce shawara. Waɗansu ko suna ganin cewa fa barin mutum wanda yake ɗan uwanka naka na jikinka, ko me ka mallaka zaka iya bayarwa domin ka ƙwace shi. To dai yanzu haka ya kamata a ce mu ma mun taya su da addu'a, Allah Ubangiji ya fito musu da wannan bawan Allah, domin kuwa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da taya wasu da addu'a, Allah Ubangiji ya kuɓutar da wannan bawan Allah da ya shiga hannun 'yan ta'addan da dukkanin wanda 'yan ta'addan suke azabtarwa a hannayensu.
Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da likin masu mu ne da kullum, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.